Ƙwarai, al'umma ma suna da nasu gudunmawa din wajen wannan kawo karantar ruwan sha din. Shine kamar yadda muka yi bayani a baya, idan da yanzu bututun ruwa zai samu tasgaro, sai ga al'umma kowa kawai ya zuba ido yana jiran wai sai gwamnati ta zo. Sannan kuma ana jiran sai gwamnati ta zo nan, ba wai za a je a yi reporting ba ne a gaya wa su ma'abota harkar ruwan, a ce musu ai gashi nan waje kaza ya tsaya. Babu wanda ya je. Haka za ka zo da mota ka taka ka wuce, haka mai mashin zai zo ya wuce, mai babur zai zo ya wuce, dan raksha zai, kowa haka zai zo ya wuce abinsa. Babu wanda zai ce a'a, bari in gyara. Babu kuma tunanin al'ummar anguwa ita ta haɗa kanta ta ce to wannan ai kayan mu ne, bari mu gyara, ko kuma mu yi bari mu je mu yi reporting a zo a gyara. A babu wanda zai wannan. Sai ga haka maimakon kila an turo ruwa a lita 5,000 wa anguwa kaza, an bar lita 2,000 ko 3,000 ya zube a kan layi. Da ya wuce 2,000 ne zai karasa cikin gidajen mutane ba. To kana gani wannan, kaga dole a samu karantan dama an ba ku yawwa, bai isa ba, Bai samu isa ba.
adadin da ake so ya je samu isa ba.
Sannan haka kuma yake gurɓacewa, saboda in ya fashe wani datti zai iya shiga, wata kwata za ta iya shiga, wani abubuwa da dama su iya shiga, wanda kuma zai je haifar da rashin lafiya ga al'umma.